Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Yadda Zainab ta kuɓuta daga hukuncin kisa a ƙasar Saudiya bayan kama ta da aka yi da kayan maye a jakarta. Jami'an tsaron Saudiya sun kama Zainab Aliyu ne jim kaɗan bayan sun isa Saudiya don yin aikin umara, ita da mahaifiyarta Maryam da kuma 'yar uwarta Hajara. Sun zarge ta da safarar ƙwayar tramol har guda 2,000 bayan da aka ga ƙwayoyin a wata jaka mai ɗauke da sunanta. Amma tuni hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta bayyana cewa wasu ma'aikata ne a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano suka saka mata ƙwayar a jakarta. Kwamandan hukumar mai kula da Malam Aminu Kano International Airport, Ambrose Umaru, ya tabbatar da BBC cewa tuni suka kama mutum shida waɗanda ake zargi da aikata hakan. Uku daga cikinsu ma'aikata ne da ke tantance kayayyakin matafiya, ɗaya ma'aikacin wani kamfanin sufurin jirgin sama ne, sauran biyun kuma jami'an tsaro ne na filin jirgin sama. Kamar yadda ta wallafa a shafinta na Twitter, Abike Dabiri Arewa, mataimakiya ta musamman ga shugaba Buhari kan harkokin ƙasashen waje, ta ce shugaban ya umarci Abubakar Malami da ya shiga maganar. Haka kuwa aka yi, domin gwamnatin tarayya ta shiga maganar, kuma a yau Talata aka saki Zainab Aliyu ana dab da zartar mata da hukuncin kisa. Bayan ɗalibai 'yan uwanta sun cika titunan Kano da kewaye suna zanga-zangar lumana ta neman ganin an saki Zainab ɗin.
Ina so gwamnati ta shiga cikin al'amarin Zainab. Zainab is an innocent girl. Zainab tana da kirki. A rayuwar da muka yi da Zainab shekara 4, Zainab mun ji daɗin rayuwa da ita, ban taɓa ganin ɓacin ran Zainab.
Alhamdulillahi, Allah ya raba mu da sharrin ban ji ba ban gani ba, ya kare faruwa hakan a gaba. Danna subscribe don samun labarai da ɗumin su daga tashar tsakar gida.